هذه المرة أيضا مثل سوابقها. قد استمر العسقلاني كعادته في الدفاع عن ذوي السلطان بكل ما أوتي من سعة المعرفة وقوة الحفظ. Kuma za a ɗora inda aka tsaya jiya cikin bayanin matsalar ƙira'o'i da tattara Alƙur'ani. To, kamar yadda jiya na koro bayani irin hanyar da wasu daga malamai suka bi wajen rushe hakikar saƙon ma'aiki da musanya shi da wani, to yau ma za a ɗora wannan gun. Askalani, kamar da ya saba wajen ba da mahimmanci kan kare gwamnati da duk irin abin da Allah ya ba shi iko na ilimi da ƙarfin hadda. ويظل يأبى إلا إطفاء ظل احتجاجاته الوليف على الزعماء مهما كان بعدهم عن الحق واتباع معاييره. Ya ci gaba da shimfiɗa da lulluɓa inuwarsa mai kauri ta mutunci wajen kare abin da masu shugabanci suka yi da taɗe abin da manzon Allah ya faɗa kamar ba da annabi yake ba. ولو مع كل نص يخالف هواه أساليب عجيبة وغريبة تتيح المجال أمامه واسعا بحيث يسهل عليه قلب النصوص رأسا. اللهم آمين. هذه المرة أيضا مثل سوابقها. قد استمر العسقلاني كعادته في الدفاع عن ذوي السلطان بكل ما أوتي من سعة المعرفة وقوة الحفظ. Kuma za a ɗora inda aka tsaya jiya cikin bayanin matsalar ƙira'o'i da tattara Alƙur'ani. To, kamar yadda jiya na koro bayani irin hanyar da wasu daga malamai suka bi wajen rushe hakikar saƙon ma'aiki da musanya shi da wani, to yau ma za a ɗora wannan gun. Askalani, kamar da ya saba wajen ba da mahimmanci kan kare gwamnati da duk irin abin da Allah ya ba shi iko na ilimi da ƙarfin hadda. ويظل يأبى إلا إطفاء ظل احتجاجاته الوليف على الزعماء مهما كان بعدهم عن الحق واتباع معاييره. Ya ci gaba da shimfiɗa da lulluɓa inuwarsa mai kauri ta mutunci wajen kare abin da masu shugabanci suka yi da taɗe abin da manzon Allah ya faɗa kamar ba da annabi yake ba. ولو مع كل نص يخالف هواه أساليب عجيبة وغريبة تتيح المجال أمامه واسعا بحيث يسهل عليه قلب النصوص رأس baki da dukkan nassin da ya saba bukatarsa, da yadda zai mu'alajar wannan nassi ya ba wa kansa dama mai faɗi da za ta sauƙaƙe masa hana wannan nassin yadda saƙon da yake ɗauke da shi. Wannan kuma ya za ku rufe waje, ku bashi buɗe mana, idan an ga baƙin za su shigo a shigo da shi ne kimar kulle. Da fata ana ji. Don haka a kan wannan shimfiɗar da nai, na son jan hankali ne saboda karatun da zai shigo. Kusan.
Ya ɗari na jiya da za mu abin shimfiɗa da za ta dace da karatu. Wasalafa min zalika al-kathiru fi ma taqaddama. Na yi bayanin irin wannan da yawa a baya. Wa ilaykum ziyadatu mushabiha, ziyadatu mushabiha fi ma sayati. Ga ƙari kan na jiya. Yana faɗa yana cewa a juz'i na 8 shafi na 710: وقد شق على ابن مسعود صرفه عن كتابة المصحف. Jiya na ce wasu batutuwan za ka iya ɗauke su daga matsayin wato kuskuren ihtijaji, za ka iya sa su a cikin babin khiyana. Shi ne yau nake son karatunmu zai zama kai. Ga lafazin da yake faɗa. Walahu wa qad shaqqa ala ibn Mas'ud sarfuhu an kitabatil mushaf. Ya yi wa Ibn Mas'ud nauyi hana shi jagorantar rubuta Qur'ani. Hatta qala ma akhrajahu Tirmidhi fi akhir hadith Ibrahim ibn Sa'ad an Ibn Shihab min tariq Abdurrahman ibn Mahdi anhu. Hatta kai shi ga furta maganar da Tirmidhi ya ruwaito ta kan wani isnadin da ya karanta. Da mata na shi. Magana wata mai nauyi ta kai shi ga furta abin da Tirmidhi ya ruwaito wanda zai faɗi shi, zai isnadin zai kawo matan daga Ibn Shihab. Ya ce, fa akhbarani Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud. Sai koro isnadi har zuwa kan kaka na uku ma na huɗu na mai riwaya, saboda ya nuna alaƙarsa da Ibn Mas'ud. Me yake son a nan ya nuna? Wato faɗa daga cikin gida. Ga dangin Ibn Mas'ud suna yaƙi da shi. Shi ne kora isnadin har kan baban kakan marwaci. Ya nuna cewa jika ne shi na tsatso ga Ibn Mas'ud ta fuskar ɗan uwansa. An Abdullahi ibn Mas'ud kariha li Zaid ibn Thabit nasakh al-masahif. Shi Zuhri da wannan isnadi da ya rawaito na Ubaidillah ɗan Abdullah ɗan Utba ɗan Mas'ud ya ce Abdullahi ibn Mas'ud ya ƙi, kariha ya ƙi aikin da aka ba Zaid ibn Sabit na tattara Qur'ani, na kwafa Qur'ani. Wa qala, ya ce, ya ma'ashar muslimin, ya ku jama'ar musulmi, a u'zalu an naskhi al-masahifi wa yatawallaha rajulun, wallahi laqad aslamtu wa innahu la fi sulbi rajulin kafir. Ya ku jama'ar musulmi, yanzu a kauda ni gaburan tattara Qur'ani da kwafarsa, a jibinta tattara Qur'ani da kwafarsa ga mutumin da na rantse muku da Allah sanda na musulunta yana cikin tsatsan mutum kafiri. Kamar abu ya kai shi ga zagin. Ya ce, ya'ani Zaid ibn Sabit, ko yuridu Zaid ibn Sabit, yana nufin Zaid ibn Sabit, ta kai shi ga zagi. Ana son ɓata sunansa nan, da cewa ta kai shi ga me? Zagi. Ya kora faɗa har zuwa faɗinsa, wal uzru li Usman fi zalika. Wannan laifi da abin wasu yake ganin an masa, uzurin Usman cikin yin wannan, annahu fa'alahu bil Madina. Wani aiki da aka yi na tara Qur'ani an yi shi a Madina. Wa Abdullahi bil Kufa. Yayin da Abdullah shi ko yana Kufa. Wa lam yu'akhkhir ma azama alayhi min zalika ila an yursila ilayhi wa yahdura. Shi kuma bai ga cewa jinkirta wannan aiki har ya aika masa Kufa sannan ya zo sannan aiki ba. Wa aidan kuma har yau, fa inna Usman innama arada naskha as-suhuf allati kanat jumi'at fi ahdi Abi Bakr. Shi Usman Iya abin da ya nufa shi ne kwafar takardun da aka tattara a zamanin Abubakar. Wa an yi ƙala mushafan wahidan, ya tara wannan takardu ya mai ita littafi guda. Wa kana alladhi nasakha dhalika fi ahdi Abi Bakr huwa Zaid ibn Sabit.